Wallahi manzon Allah ma bai bada aljanna. Za ku zo da mu zo muka faɗa, manzon Allah ma bai bada aljanna. Wallahi bai bayarwa. Wallahi bai bada aljanna manzon Allah. Wa yake bada aljanna? Allah. Me dalili akan wannan magana tawa cewa manzon Allah bai bada aljanna? Me yasa? Me? Bayan ba haƙƙinsa ba, nassi muke so. Nassi ko Qur'ani ko hadisi. Na farkon tambaye ku, ceto shiga aljanna. Ceton ce shine shiga aljanna, a cece ka. Ceto wa yake ba da izini a yi? Man zallazi ya shaba indahu, wa zai ceto a wurin Allah? Illa bi izini, sai da izinin Allah. Sai sa wani mutum ya zo wajen manzo Allah ya ce, ya Rasulullah, ina son ran tashin kiyama ka cece ni, ka shigar da ni aljanna. Sai ce, ka roki Allah ya bani izini in cece ka, sai in cece ka. Allahu akbar. Manzo Allah ya san haƙƙinsa, ya san haƙƙin Allah. Ya ce ka roki Allah ya bani izini in cece ka, sai in cece ka. Kai, kun ga duk wanda manzo Allah ya musu albishi da aljanna, wallahi Allah ne ya masa wahayi ya ce ‘yan aljanna ne, manzon Allah ya faɗa. Amma manzo Allah shi da ƙashin kansa bai cewa ni shiga aljanna. Me ya gaya ma ɗiyarsa? Me ya gaya ba danginsa? Me ya gaya Fadima? Ya ce, ya Fatima binti Muhammad, salini ma shi min malin la uguni anki min Allah shay'a. Ya ce, ya Fadima diyata, ki tambaye ni duk wani abin da ke so na duniya, na dukiya, ina da shi in baki, amma ba dan wadatar da ke da azaban Allah ya shigar da ke aljanna ba in baki bauta ma Allah ba.